Malam mai tambaya yana cewa ya buge wani tsoho sai ya kare, bayan kwana 30 ana jinya sai Allah ya masa rasuwa. To malam, menene hukuncin da yake kaina? Shine idan har wannan karayar ce ta jawo har zuwa mutuwarsa, to kaga har yanzu akwai kafara a kanka da kuma biyan diya, domin kai ka kaɗe shi ka kare, daga karewa kuma ta jawo kwanciya, da kwanciya ta jawo mutuwa. Da haka kenan kai ka sabbaba masa karewa, karewa ta jawo masa kwanciya, kwanciya ta jawo masa mutuwa. Da haka kenan kai ne ka wato jawo masa mutuwa. Da haka kenan yanzu akwai abu biyu a kanka in ba da gangan kai ba. Shine za ka yi kafara ta azumi guda 60 tun da ba bai wanda za a yanta, sannan kuma za ka biya diya. Diya ɗin nan raƙumi ne guda 100. A je nan inda ake sai da raƙuman nan a siyo guda 100 sai a ba su. Ko shanu guda 200, sai a je a siyo inda ake sai da shanun a siyo shanu guda 200 a ba su. Ko kuma raguna guda 2,000, awaki 2,000, ko raguna 2,000, ko cinkiya 2,000, ko ɗan akuya 2,000. To a je can kasuwa da ake sayawa ka siyo guda 2,000 a zuzzuba a tirela a kai musu, a ce ga diya tsohonsu da ya mutu. Ko kuma a ba su dinare, in dinare ake amfani da shi guda 1,000, ko kuma a ba su dirhamin shi ake amfani da shi guda 12,000, ko kuma a ba su kuɗin Najeriya miliyan 100 ne ko da 15, miliyan 115 kuɗin Najeriya. In ka ce ba ka da su yanzu, sai a baka tsawon shekara 3 ka tattaro danginka da 'yan uwanka su karo karo su haɗa, sai ku biya wannan. Ko kuma in sun muku ragi, illa an yi saddaku, in sun ce to shikenan mun ga abin da yawa, kawo rabi, ko kuma kawo kwata, ko kuma mun ma yafi. Wannan ɗabi'a ce ta mu ta Hausa Fulani, duk abin da aka yi mana mu ce mun yafi. Saboda haka shi yasa ma wasu suke ta yin dan sun ga ana saurin yafewa. Amma da ko rabi ake cewa mutum ya kawo, zai ɗanɗana na kuɗarsa, za ga yana tafiya 80, 90. Ga azumi 60 yana yi, ga kuma kuɗin da aka karɓa a hannunsa. Ba sai an ce mutum ya daina gudu ba ko ya daina ganganci ba. Za ga ana tafiya 100 zuwa 80, a 100 a dawo 80, ba 180 ba, 100 zuwa 80. Malam, na tsinci katin waya na 2,000, na yi cigiya ban samu mai shi ba, to yaya zan yi da shi? Sai ka shigar da shi kai sadaka da 2,000. 2,000 nan ba taka bace, ta wani ce. Ya yadda katin sa yanzu wataƙila har ya gama cigiya ya haƙura, to sai kai masa sadaka, Allah ya kai masa ladan, kai kuma ka saka katin a waya ka kai amfani da shi. Malam mai tambaya yana cewa an jarabce shi da hassada, to yaya zai iya daina? Wallahi wannan babban musifa ce, domin sharri hasidin iza hasada. Akwai wasu abubuwa da Sheikh Usaimin ya kawo a cikin Kitabul Ilmi guda 10, wanda insha Allah muka zo gurin za mu ɗauko su mai bayani, wanda suke taimaka mutum ya daina hassada. Amma muhimmai daga ciki guda uku ne. Na farko, ka san hassada na ba za ta canza komai ba. Yanzu yan uwan Annabi Yusufa da suka yi masa hassadan ba zai zama annabi ya gaji Annabi Yaquba ba, abin ya fasu? Sun zo sun ce kura ta cinye shi, sun jefa shi a rijiya, ya shiga kurkuku, ya yi kaza, amma ƙarshe sai da ya kai wannan matsayin. So da aka hassada taki, Bahaushe ya gama da mai hassada da ya ce hassada ga mai rabo taki. Ma'ana kana wa mutum hassada don ka da shi baya, sai ka ga cewa wannan abin da kake kamar ƙara masa burin ƙasa kake. So da haka abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, mai hassada ba kana faɗa da wanda aka ba ba ne, kana faɗa ne da wanda ya bashi. Shi kuma wanda yake faɗa da Allah ba zai kai labari ba. Don ka ba kana tuhuma Allah ne bai aji abu inda ya kamata ba, kai ya kamata a ba kuma gashi an ba wani. Wannan ko ba zai canza abun ba. Sannan na uku, kana sara ayyukanka masu kyau. Ayyukanka masu kyau suna cinyewa. Hassada tana cin kyawawan ayyuka kamar yadda wuta take cinyan karmami. Gashi kuma ya ce halika ce, mai aske kai ce, tana raba mutum da addininsa. To da waɗannan abubuwan guda uku kaɗai zai sa ka dinga neman tsarin Allah ya raba ka da yi wa mutane hassada. Haka kuma muna ma addu'a da haka. Ƙur'anai guda 11 daga ɗaiɗaikun mutane, Allah biya musu buƙatunsu na alheri. Akwai kuɗi 50,000 daga Hajiya Lumbi Abubakar, Gombe State Woman Leader, a sa asusun marayu, Allah biya mata buƙatunta kuma ya ba gwamna ikon gudanar da shugabanci da aiki da adalci. To amin. Mu ma muna wa gwamnoni addu'a, Allah ya sa su yi abin da zai amfani jama'a, ya amfane su, ya amfani ƙasa, ya ƙara kawo burin ƙasa tattalin arziki da zaman lafiya da ci gaba. Tsawon kwanaki yara na sun ɓata, a taya ni da addu'a Allah ya bayyana su, Allah ya sa ba sa mummunan hannu.
Akwai masu rashin lafiya daban-daban, Allah ya yaye musu dukkan rashin lafiyan nan, ya ba su lafiya kuma ya sa kafara ne. A yi min addu'a, mijina na bin mata. To Allah ya shiryar da shi, kuma ke ma ki ƙara gyara kanki, tunda ke ma mace ce. In har yana bin mata a waje, ya nuna matar gida bata shirya ba kenan. Sai ki ta addu'a Allah ya dawo da shi gida, kuma ki ƙara tsafta da kwalliya, ki duba mai na wajen suke yake bin su, ke ma ki irinsa. Rangwada ce, tafiya ce, iya abinci ne, iya kisisina ce, wasu dabaru ne, wasu shafe-shafe ne, wasu shaye-shaye ne, wasu lankwashe-lankwashe ne, wasu dan na wajen nan wato sun iya tsiya iri-iri. Ku kuma na gida gani kuke kamar tunda kun siyar ba ku da buƙatar yin waɗannan abubuwan. Su ko na wajen nan sun iya fari, ga rashin zuciya, ga rashin zuciya, sai sun maka abu sau 100 don ka amsa a ɗaya. To da haka suna da dabaru na wajen nan, ku kalli dabarun da suke, kuma ku irinsu a cikin gida, za ku dawo da mazan gida insha Allah. Ina da juna biyu, Allah ya sauke ni lafiya. To Allah ya sauke ki lafiya. Duk masu juna biyu ma Allah ya sauke su lafiya, Allah ya musu albarka da abin da za su haifa. Da sauran bukatu na alkhairi baki ɗaya, mun yi tawassuli bi asma'illahi ta'ala wa sifatihi alhusna. Allah ya biya wa kowa bukatarsa ta alheri. Allah ya yi mana dukkan damuwa. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya yi wa wannan ƙasar tamu albarka, ya kawo mana da fitintunu na zahiri da na baɗini. Allah ya yi wa damunan mu mai zuwa albarka. Allah ya yi wa tattalin arzikin mu albarka. Zaɓe da aka yi, Allah ya sa mun zaɓi nagari. Allah ya sa ya zame mana alheri. Allah ya sa a ci ƙara da aka yi. Allah ya ba su iko su sauke nauyi na alƙawura da suka ɗauko wa jama'a. Allah kuma ya sa mu gama lafiya. Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Wassalamu alaikum.